A lokuta da dama idan ana magana akan tazarar haihuwa, hankula kan karkata ne kawai akan mata. Ana ganin mata ne ke da alhakin bin matakan da ya dace wajen ba da tazarar haihuwar ko kuma taƙaita haihuwa a cikin ƙaramin lokaci. Sai dai masana lafiya sun bayyana cewa maza ma suna da rawar da za su riƙa takawa wajen tsarin iyali da kuma tabbatar da cewa an ba da tazarar haihuwar. Tazarar haihuwa na taimakawa wajen kare lafiyar uwa da jariri, sannan tana ba iyalai damar kula da 'ya'yansu yadda ya kamata, a cewar Farida Abdullahi, wata ma'aikaciyar jinya a wani asibitin kuɗi a Abuja. Farida Abdullahi ta bayyana cewa akwai wasu muhimman hanyoyi guda biyar da maza ya kamata su riƙa amfani da su wajen taimakawa a tazarar haihuwar iyali, ba wai a bar wa mata wannan ragama kaɗai ba. Hanya ta farko da Farida Abdullahi ta ce namiji na iya amfani da ita wajen ba da tazarar haihuwa ita ce hanyar fitar da azzakari daga gaban mace kafin maniyyi ya fita. Amma masaniyar kiwon lafiyar ta ce wannan hanya tana da buƙatar kula sosai da kuma iya sarrafa kai daga shi namijin. Duk da haka, Farida Abdullahi ta ce wannan hanya ba ta da tabbaci sosai idan aka kwatanta ta da sauran hanyoyin ba da tazarar haihuwar, domin a wasu lokutan akwai sinadaran da ke ɗauke da ƙwayoyin halitta da suke riga maniyyi fita. Hanya ta biyu ita ce hanyar amfani da kwaroron roba. Farida Abdullahi ta ce amfani da kwaroron roba hanya ce mai sauƙi kuma wacce ta shahara wajen ba da tazarar iyali. Ta ce amfani da kwaroron roba yana hana maniyyi shiga cikin mahaifar mace, wanda yake rage yiwuwar ɗaukar ciki. Baya ga hana ɗaukar ciki, Farida Abdullahi ta ce amfani da kwaroron roba yana hana ma'aurata ɗaukar wasu cututtuka waɗanda ake samun su daga saduwa. Hanya ta uku ita ce hanyar amfani da kwanan wata. Farida Abdullahi ta ce hanyar amfani da kwanan wata, wato calendar method, na daga cikin hanyoyi masu tasiri wajen ba da tazarar haihuwa, amma kuma wannan hanya tana buƙatar haɗin kai tsakanin miji da matarsa. Ta ce ana bibiyar kwanakin al'adar mace domin tantance kwanakin da take ciki lokacin haihuwa da kuma kwanakin da yiwuwar ɗaukar cikin ke da yawa. A irin waɗannan kwanakin ne ma'auratan kan kauce wa saduwa ko kuma su yi amfani da wata hanyar kariya kamar na ɗaya da na biyu da na lissafo a baya. Farida ta ce wannan hanya na buƙatar mace ta san tsarin al'adarta sosai, kuma tana aiki ne mafi kyau ga matan da al'adarsu ke zuwa a kan lokaci. Ma'aikaciyar jinyar ta ƙara da cewa idan ma'aurata suka san kwanakin da mace ke cikin lokacin haihuwarta, za su iya dakatar da saduwa na wasu kwanakin domin kaucewa samun ciki. Ta huɗu ita ce ɗaure hanyar fitar maniyyi. Farida Abdullahi ta ce akwai hanyar da ake iya ɗaure kwaroron da ke fitar da maniyyi ta hanyar ƙaramar tiyata da ake kira vasectomy. A cewar ma'aikaciyar lafiyar, idan aka yi wa namiji wannan tiyatar, to zai iya fitar da maniyyi yayin saduwa, amma wannan maniyyin zai fita ne ba tare da ƙwayoyin da ke sa a ɗauki cikin ba. Ta ce mutane na ɗaukar vasectomy a matsayin hanyar tazarar haihuwa ta dindindin, sai dai mutum na iya zuwa a sake yi masa tiyata domin a maida wannan kwaroron ta yadda mutum zai iya ɗaukar cikin idan ya so a nan gaba. Hanya ta biyar ita ce dakatar da saduwa na ɗan wani lokaci. Farida Abdullahi ta ce ma'aurata da dama kan iya taƙaita saduwa na ɗan wani lokaci domin gujewa ɗaukar ciki, wanda su ma maza a wannan ɓangaren suke ba da gudunmawa wajen tsarin iyali. Sai dai ta ce ma'aurata na buƙatar fahimtar juna da kuma jajircewa wajen ganin an yi amfani da wannan tsari na dakatar da saduwa na ɗan wani lokaci.
Assalamu alaikum jama'a. Mu ci gaba da kallo da kuma sauraron Alfijir Radio and TV. Ni ma shi nake kallo. Sunana Sani Musa Danja.